Ɓoye.
In dai za ka biya zuciya.
Yawwa, to kin san dai yanda rayuwa yake.
Kai mu je.
Komai na duniya ɗan haƙuri ne, ko ba haka ba ne? Daga matakin ƙasa sai ka zo na sama.
Mu je.
Yaya!
Yaya kuma? Yallaɓai lafiya?
Kai zo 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 zo.
Yaya, me ke faruwa na ganka da
Yallaɓai lafiya?
Wannan ne ya karɓi bashi a wajen wannan daga sati ɗaya yanzu wata 4 kenan. 180,000 yake bin shi. Shi ne ce mu gangara gida akwai kuɗin a gida ko haka kace ko?
Yallaɓai, ko ka je can gidan ni zaka samu an kashe wannan kes ɗin. Yanzu ba dai yanzu nawa ne ma dai kuɗin?
Kuɗin 180,000 sai kuma kuɗin man mu naira 20,000.
Yallaɓai 20,000?
Kai? Ni nake ma ƙarya kenan ko?
Na ji, ba dai 20,000 ba?
Eh.
In aka haɗa ya zama nawa?
200,000.
Na ji, ya Allah baka haƙuri yallaɓai. Yanzu ba akan nan ba in sama kuɗin.
Account kake magana? Ai ni tsuran kuɗi idan ban ga kuɗi ba wallahi prison dan tafi. Kai mu je.
Yallaɓai tsaya mana.
To ina jin ka.
Yallaɓai an yi ci gaban da yanzu ba sai an ga kuɗi a hannu ba. Zan sama in kun ga alert ba ku sike shi ba.
To tsaya. Kai kana da account?
Ina da account.
A to sa mana, samun.
Okay to.
Madamfari bai ga garin zama ba.
Yallaɓai ya kamata a dinga dubawa. To, yallaɓai ga kuɗin shi na same za ku iya sikan shi yanzu ai.
Kai civilian, you are very stupid, kake gaya min saki mai laifi? Ai ba dan taɓa sakin shi ba sai mun je an cire kuɗin tsuran kuɗin na ga kuɗin sannan sake shi.
To yanzu shikenan akwai mai POS a bayan nan dan Allah yallaɓai ku je a cire sai a baka shikenan ke sai mutu shi.
In dai an cire shi kenan ba matsala mu je.
To. A ya haƙuri, ya haƙuri an ba su, ya haƙuri, ya haƙuri. To mu je, mu je. Eh ga nan na zo ai. Okay sai kin fito. Ba damuwa. Hello? To kai baka tashi kira na ba sai da na fita mutumi na. To kar ka damu zan dawo dai yanzu amma gaskiya na yi nisa amma zan kira ka dai yanzu akwai abin da nake son na yi. Okay? Sai an jima. A'a.
Assalamu alaikum. Ya aiki?
Alaikum salam. Lafiya kalau.
Kwana biyu kuma.
Lafiya lau ya gida.
La cikin gida ne na ga kuna waya ita ya ce ban zo dai mu gaisa.
Okay to godiya nake. Sannan abin da nake so da man gaya ma akwai maganar da nake so mu yi da kai waccan maganar da muka fara za mu tattauna insha Allah zan neme ka.
Ke alsaka alkhairi ban shiga.
Ba damuwa nagode nagode
To yaya, sai ka
A huta lafiya
nagode.
dawo.
Cike ma haka yanke yake da kirki kamar ki?
Yaya na da kirki.
Allah amma dai kin fi shi kyau.
Kai ma ko?
Amma abin da nake so in tambaye ki yayin naki amma shi yayi aure?
A'a, ba yi da mata. To mutumin ma da bai da sana'a ta yaya zai yi mata? Kamar yadda baba ya gaya maka, ka san mu 'yan gudun hijira ne. To da yana ɗan sana'an shi yana ɗan tattaɓawa a can, to yanzu mun dawo nan ba mu da kowa, inda ka ga mu ɗin nan mu huɗu daga ni sai ƙanwana sai shi sai baba. Mu ne kawai muka rage.
Allah sarki kirki damu wannan ba wani abu matsala ba ne. So amma kun daɗe a unguwan nan kuwa?
A'a, ba mu daɗe ba, watan mu 5 ne kawai muka zo gidan da ka same mu muke haya a gida.
Allah sarki to duk dai surutun nan ma ya dai jikin baba.
Ai baba ya warke, baba ya warke sosai, yanzu ya ma tafi sha'aninsa ne, ai yanzu ma bai dawo ba.
Allah sarki haka ake so to Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin amin.
Shikenan. Yawwa daman yaya abin da yasa na kira ka nan na ce za mu yi tattauna kenan.
Okay.
So kaga abin da ya faru ranar nan ni ban ji daɗi ba a ce da girman ka wani ya zo kan kuɗi ya riƙe ka har da 'yan sanda ya kaga wannan zuban ma da kai mutunci ne.
Gaskiya ba daɗi. Ka san wallahi abin ya faru ne haka saboda ka san tun muka dawo garin nan da muka baro can, ka san gudun hijira muka yi dawo muka nuna. Tun muka zo garin sai na ga bai kamata in ce in zauna ba kuɗi kuma gashi ban da kuɗi. Sai in ɗan ara kuɗi hannun shi domin jin kasuwanci na ɗan jujjuya haka. Kuɗin kuma yanzu suka shige wallahi.
Yana faruwa ka musamman a ce kasuwancin da baka saba da shi ba kuɗi zai iya lalacewa. Na ce to ya kamata in ɗan baka jari ka ɗan fara juyawa saboda abubuwan su ɗan warware saboda bana jin daɗin yadda ake yi. Ka gane ai. Ka ɗan yi haƙuri da su kaɗan ina son ka fara kasuwancin ɗan dinga juyawa kafin mu ga yadda kasuwancin zai yi. 500,000 ne.
Na wani wannan?
A duka naka ne wannan ba wani abun matsala ba ne.
Ai ku ban je gaya baba gaskiya.
A'a tsaya ka ji. Wannan ni da kai muka yi. Ba na son baba ya san komai. Ka fara juyawa dai tukun mu ga abin da hali yayi in ma za mu ƙara ne sai mu ƙara.
An gaya maka gaskiya mara gaskiya ne nan ma ko an riga an baka ita.
Sannan kuma kai ma abu ɗaya nake so da kai ko ita ma ba na son ta san ni da kai muka yi wannan harkar.
Ba matsala insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Na gode fa na saka da kai na gode.
A ba damuwa ba damuwa. Lala in ka shiga za ka iya ce mata ina nan.
A zan gaya mace za ta zo yanzu ma insha Allah.
Na gode.
Bai ga garin zama ba.
A'a. Sannan ki fa.
Barka dai.
Ai da kika to kin ga wani kyau da kika yi ko a ƙasashen Larabawa irin wannan kyan na daban ne ai.
Kai dai baka gajiya da abin zolaya wallahi. Amma me yasa na ka zauna cikin rana ne haka?
Eh, yanzu mun dan tattauna da yaya ne sai ya wuce, to da zan koma mota sai na ga tunda zaki zo bari in jira in kin zo sai mu koma.
Amma me yasa baka gajiya ne?
Da zuwa wajen ki?
A'a, ba gajiya zuwa gurina ba. Yanzu na yaya ya ce min ka bashi har naira 500,000 kuma?
Yanzu dai sai da ya gaya miki abin da muka yi.
Haba, kai ma ka san dole ya gaya mu. Ta yaya za ka yi wannan abin alkhairi? Eh?
Amma ba haka muka yi da shi so, amma dai wannan ma ba wani abu ba ne. Yanzu dai abin da nake so da ke, tashi mu je in cika miki alƙawarin ki.
Kuma dai?
To mu je mana, yanda kika yi kyau ɗin nan yau ai ba inda ba za mu shiga ba.
Haba, tun ɗazun nan in gaya miki nike fata yawo, ni fa da ba dan kin fito ba gane gidan nan zan yi ba fa.
To ana kin ce musu kina neman gidan su Ummi.
Gidan su Ummi kuma?
Da yake a gida ana ce min Ummi, a waje kuma ana ce min Nafisa.
Yanzu na ji batu.
Yanzu ba za a ɗauko miki abin zama ko?
To shi kenan. Kai.
Kin sha hanya.
Na sha hanya ko.
Sannu da zuwa. Wayo Allah na. Bismillahirrahmanirrahim. Sannu da zuwa, kin sha hanya ko?
Wallahi kuwa, ai tun da na ji kiranki, na san cewa ba kiran banza ba ne. Haka ne na ce yo duk inda gidanki yake sai na zo. Na dinga shan wahala in gaya miki.
Allah sarki, yanzu to bara in je in ɗauko miki ruwa da drinks, wanne kike sha?
Kin ga kwantar da hankalinki, azumi ma nake yi ne wani Litinin. Ba sai kin kawo mun ba.
Daman wani business nake so in gaya miki. Kin ga wannan business ne babba wanda zan aura yana kudu. Ya ce in kawo kuɗi ya dinga turo min da manja ina saidawa a nan.
Manja kuma? A'a, wannan babban business ne, amma kamar nawa ake nema?
Kuɗin ba su da yawa, 1,500,000. So ni zan ba da miliyan 1 sai ke ki ba da 500,000 ɗin.
500,000? Ni ina zan samo 500,000? Ina ni ina 500,000?
Daman na ce in gaya miki ne saboda mun fara tare, ban so na je da nema wata kiga kamar na juya miki baya. Saboda riban gaskiya yana da tsoka sosai, zai kai kamar 800,000.
800,000? Taɓi ina karki sake ki nemo kowa. Ai duk inda kuɗi yake sai na je na nemo shi. Ke kan ma ki bari kowa ya ji labarin nan. Kin ga daga ni sai ke. Duk inda kuɗi yake sai na nemo shi. Kin ga duk da dai ƙarshen wata bai zo ba, bari in kwashi kuɗin adashin mutane in ba da. Amma duk inda 500,000 yake sai 800,000. A'a, ban ga ta zama ba.
Haka nake so.
A'a, dole in je in nemo kuɗi da ni za a yi shi wannan sabga. Ina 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 ina. Kin ga ƙawata. Daga ni sai ke ni wannan, kar ki sake ki bari kowa ya ji labari. Ina a'a, dole ban ga ta zama ba. 800,000.
Kin ga ƙawata, kar ki damu. Idan wannan magana ne ba wanda zai ji mu, kuma business yanzu muka fara.
Ha, ni da na ga dahir.
Abin da nake so in gaya maka. Wannan kuɗi da aka baka, don Allah don Annabi, ka bi a hankali. Ka gane? In ka bi a hankali to za ka more su, mu ma za mu mora.
Insha Allah, in Allah ya da baba.
To abin da nake so in gaya maka kenan. Sai kuma tsakanin ita wannan yarinya ya uwar ku Lela da wannan.
Eh, kuma haka ne fa baba, sai ina yawan ganin shi ya zuwa fira, kuma bayan nan ina tana yin waya sosai.
Ni kaina baba in ta fara waya da daddare, wallahi har hana ni bacci take yi.
Ma sai ki kwaɓe ta. In yanzu ma zan kira ta inji inda abin ya fuskanta. Ke Lela! Ko ta zaga ni? Lela!
Na'am baba.
Haba, kamar kina zaune da ka.
Baba, ina ninke kayana ne.
To. Saboda kin ga hadari.
Sannun ku baba. Baba, ana tattaunawa ne.
Muna tattaunawa ne kuma taunawan ta zo kanki.
To baba.
Ayat tambayan da ayan taunawan ta zo kanki. Laila. Abin da yasa na kira ki. Tsakaninki ke da wannan bawan Allah gaskiya yana kyautata mana, yana mutunta mu, don sai hidima ta arziki wannan yaro yana yi mana.
Shin menene tsakaninku, Laila?